ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin biyu ga watan Rajab, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine الدرس 29, المجلس 29، zamanmu na 29. Muna kan mas'alatu talaqil ha'id hal yaqa'u am la, wato mas'alar sakin mace mai yin al'ada, shin wannan saki yana afkuwa ko bai afkuwa? Ƙarƙashin wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To bisa yadda ya gabata a rana ita yau cewa wannan saki ya afku, sai dai mutum ya aikata laifi sakamakon ya yi abin da shari'a ta hana, ba ta yadda da shi ba. Saboda yadda shi da kansa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya lissafa wannan sakin a matsayin saki ɗaya, kamar yadda shi ma hakan ya nufata. Ya zo fi Sahih al-Bukhari fi kitab talaq, shi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma aka ce, fahal adda zalika talaqan, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya kidaya hakan a matsayin saki? Wannan kamar yadda yake a nusukha daga cikin nusakh na littafin Sahihul Bukhari, fa hal adda zalika. To shi yasa al-allamatul Qastallani rahimahullah a littafinsa mai suna Irshadus Sari yake cewa abin da ake nufi da fahal adda zalika, ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ake nufi. To ya zo kuma a wata nusuka da dabtin cewa fahal udda zalika talaqan, shin an kidaya hakan a matsayin saki? Wannan shi ma ya zo a wata nusuka min nusakhi Sahih al-Bukhari. To kowanne muka ɗauka da daidai ne, kuma sakamako ɗaya ke isarwa, shine cewa an ƙidaya masa wannan saki ɗin. Sai ce a ra'aita in ajaza wastahmaqa, to ka bar labari kai mai tambaya, idan ya zamana ya kasa haƙuri da juriya, hakan yasa ya saki matarsa tana mai al'ada, shin hakan zai hana abu ko sakin? Ko kuma a'a, ya samu kansa cikin wota, to wannan wotar za ta hana a ƙidaya masa wannan sakin da ya yi? Amsa, abin nufi ba za ta hana ba. To kuma gashi kamar yadda ya zo a fi Sahih Muslim fi kitab talaq, a wani lafazi aka ce da shi afahatasabta biha? Qala ma yamna'uhu.
Shin za ka lissafa wannan sakin a matsayin saki? Sai ce, a to me zai hana shi ya lissafa? To a wata nusuka kuma ta kitabu sahihi Muslim sai ya zo da afayahtasibu biha. Sannan ya zo kuma a wata ruwaya cikin wallafa fi sahihi Muslim fi kitabit talaq, aka ce da shi a tahtasibu biha, shin za ka kidaya wannan sakin a matsayin saki? Sai ce famaha, rufe min baki, me zai hana in kidaya tunda shari'a ta riga ta zartar da shi. To kaga waɗannan duk suna nuni kan cewa wannan saki ya abku. To ɓangaren da suke kallon cewa sakin bai abku ba, to su kuma sun kalli sakin ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, sun kalli cewa ya zo fi sunanin Daraqutni cewa shi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma ya saki matarsa saki uku. To da haka kuma gashi manzo Allah ya ce ya dawo da ita. Sannan ya zo kuma fi musnadil imami Ahmad bin Hanbal min tariqi Abdullah ibn Lahi'a har zuwa an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah al-Ansari cewa manzo Allah ya ce da shi ya dawo da ita fa inna hamra'atuhu, domin ita matarsa ce. Gashi kuma can an ce saki uku yayi. To kaga inda ya afku ya zama karɓaɓɓe sakin mace tana mai al'ada, to kaga da manzo Allah bai ce matarsa ba, da bai ce ya dawo da ita ba. To sai dai waɗannan hadisai duk ba su inganta ba. Shi yasa shi kansa al-Imam Abul Hassan ad-Daraqutni fi sunan ad-Daraqutni, bacin ya kawo hadisin sai yake cewa mazajen hadisin gaba ɗayansu 'yan shi'a ne. Abin nufi yana nufin mafi yawan mazajen wanda su za a kalla a matsayin a ce su ne rijalu isnad. Shi yasa shi kansa al'allama Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa Tahdhibus Sunan da ya kawo hadisin sai ce bi isnadin shi'iyyin, da isnadi ɗin shi'a. Da haka bai tabbata ba. Sannan kuma shi kansa wancan wanda ya zo fi musnadil imami Ahmad bin Hanbal cewa ya mai da ita fa inna hamra'atuhu, domin ita matarsa ce, to shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Saboda isnadin za mu ga Abdullahi ibn Lahi'a wanda zance mafi inganci da'if ne, yana da rauni. Imma an ɗauki magana cewa idan ruwaya ce ta zanto min ƙudama'i ashabihi, daga manya-manyan almajiransa kamar su al'abadila da ake ambatawa irin su Abdullahi bin Wahaf, Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Yazid al-Muqri, Abdullahi bin Maslama wanda ya kira da Al-Qa'nabi, da ma wasu ƙari irin su Al-Walid bin Muslim, irin su Al-Walid bin Mazid, karkace Al-Walid bin Mazid kamar yadda wasu ke faɗa kuskure ne, irin su Al-Auza'i, irin su Shu'batu bin Al-Hajjaj, irin su Abdurrahman bin Mahdi, irin su Qutayba bin Sa'id Abu Raja, irin su Sufyan bin Sa'id al-Thawri, irin su Ishaq salihini. To wannan duk suna daga cikin waɗanda ake ƙidayawa a matsayin ruwayarsu daga an Abdullah bin Lahi'a, to ruwaya ce karɓaɓɓiya. To maganar da ake cewa ruwaya ce karɓaɓɓiya ana nufin cewa ta fi dama-dama, ba ana nufin inganci ba. Asahhu ma'ana ta fi dama-dama akan wadda take ba ta waɗannan ba. Ba ana nufin cewa in ruwaya ta zanto ta hanyar waɗannan shi kenan hadisin Abdullah bin Lahi'a ya ainihin kuɓuta ba. Wannan shine abin da yake daidai. Shi yasa za mu ga al-Imam Tirmizi fi Jami'it Tirmizi, haka ad-Daraqutni fi Kitab al-Ilal wa fi Sunan ad-Daraqutni, da dama daga cikin malamai za mu ga suna cewa haza as-sahhu. An gane ba?
To ba wai suna nufin cewa wannan ɗin ya inganta ba a kowane lokaci, a suna nufin wannan shine abin da ya fi zama dama-dama ko da yana da rauni, ko da yana da rauni. Yawwa, wani lokaci kuma aka ka as-sahhu ɗin ana nufin cewa inganta ne. To da haka Abdullahi bin Lahi'a in ka karanta tarjamarsa, kaman ka ɗauki Alkamil fi du'afa rijal libin Adi, kitabu du'afa lil Uqaili, kitab al majruhin libin Hibban, to zai bayyana gare ka karar cewa da'ifun ne min qablu wa min ba'du. Duk da yake daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan ƙarfafa ruwayatul abadila, daga cikinsu wanda ya fi ba da ƙarfi akan haka za mu ga shine Ashekul Albani rahimahullah, musamman cikin littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqiha wa Fawaidiha. To wannan shine. Sannan kuma abu na gaba sai ya zanto wannan ba ta hanyar su waɗannan ɗin ba ne zuwa ga Sheikh Abdullah bin Lahi'a. Sannan kuma abin da zai nuna kuskure ma, kaga ai asali an Abi Zubair ne ana Abdullah bin Umar, to nan kuma sai ce an Jabir bin Abdullah. To kaga wannan kuskure ne. An fahimta da kyau? Wannan kenan. Sannan ga an anatu Abi Zubair, wannan kaga wajen Sahihi Muslim ne, to ita ma akwai magana a kai. Shin Abu Zubair mudallis ne ko ba mudallis ba? To ita ma wannan mas'ala ce mai zaman kanta. Amma dai abin da almuhaqqiqun suka tafi a kai mudallis ne. Shi yasa za mu ga Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo shi a littafinsa Ta'rifu Ahli Taqdis bi Maratibil Mawsufin bit Tadlis. Wannan kenan. Sannan abu na gaba akan haka ya zo fi Sahihi Muslim, an tambaye shi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, wani ya tambaye shi, shin mutum ya saki matarsa tana mai al'ada? Sai yake cewa idan ya zamana ka sake ta ne saki ɗaya ko saki biyu, to za ka iya dawo da ita kamar yadda manzan Allah ya umarce ni in dawo da matata a sakamakon me saki ɗaya na yi mata. Ya ce amma idan ka sake ta saki uku, to a nan fa ka rabu da ita. Abin nufi sai ta sake wani aure kuma ka saba wa Allah Ubangijinka. Kaga wannan daga shiwa Abdullah bin Umar ya bayyana me cewa saki ɗaya. Sannan haka ya zo fi Sahihi Muslim zuwa ga Muhammad ibn Sirin, yake cewa wanda bana tuhumarsa da ƙarya ya zantar da ni cewa Abdullah bin Umar saki uku ya yi ga matarsa. Ya ce tsawon shekara 20 ina kan haka. To sai daga baya sai na tambayi Abu Gallab, shine Yunus bin Jubair rahimahullah, wanda ɗaya ne daga cikin almajiran shi Abdullah bin Umar. Ya ce kuma ya kasance mutum ne wanda yake ma'abocin tabbatuwa da ƙwarewa da hadda mai ƙarfi, ƙarfaffar hadda ake da ita. Sai ya zantar da ni cewa Abdullah bin Umar saki ɗaya yi wa matarsa, ba wai saki uku ba. To kaga wannan yana nuni akan cewa ashe magana cewa saki ukun yayi, ashe magana cewa ta daɗe ma da yaɗuwa tun a lokacin magabata, kuma alhali hakan kuskure ne. Ashe abu zai iya yaɗuwa tsakankanin mutane, wasu ma malamai ne, amma kuma abin shi a karan kansa kuskure ne. A ɗauki tsawon lokaci ana ganin cewa haka abin yake, amma daga baya kuma ya bayyana cewa ba da dai ba ne. Tun daga Muhammad bin Sirin tsawon shekara 20, an gane ba, shi yana ganin cewa saki uku yayi, sai daga baya sai ya sami ilimi daga wanda ya san abin ya ce saki ɗaya yayi. Sannan ya zo fi Sahihi Muslim fi Kitab Talaq min tariqi wato ainihin Salim bin Abdullah, dan shi Abdullah bin Umar, yake cewa babana ya kasance talaqaha tatliqatan wahidatan. Abdullah bin Umar ya kasance ya sake ta ne saki ɗaya, ya sake ta saki ɗaya. Sannan haka ya zo fi Sahihi Muslim fi Kitab Talaq min tariqi wato ainihin Allais bin Sa'ad zuwa ga Nafi' maula bin Umar, cewa tatliqatan wahidatan, saki ɗaya yayi mata. To shi yasa ma al-Imam Muslim fi Sahihi Muslim yake cewa jawwada Lais bin Sa'ad Wato Al-Lais bin Sa'ad ya kyautata wannan hadisin ta yadda ya kawo shi a bisa daidai da ya ce mai tataliqatan wahidatan, saki ɗaya mata. To kaga waɗannan ruwayoyi suna nuna nakara, ɓaci da lalacewar wacce ruwaya da take nuni akan cewa saki uku yayi, wanda inda ta tabbata a matsayin saki uku, to kaga da batun saki mace tana mai al'ada bai mai ba, bai afku ba. To wannan fuska ta farko da suka kalla kenan, wanda fuska ce kaga rushasshiyar fuska. Sannan fuska ta biyu sun kalli cewa ai ya zo fi sunani Sa'id bin Mansur, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce laysa zalika bi shay, wannan abin da ya kai ba komi ba ne, babu wani abu. To wannan ruwaya tana da rauni, bata ainihin tabbata ba. Sannan inda ta tabbata ma za ta ɗauki wasu fuskoki, to balle ko ba tabbata ba. An gane da kyau, bata ainihin tabbata ba. Wannan kenan. To da haka babu abin da yake nuni a cikinta akan cewa wannan saki bai ainihin afku ba, musamman ga waɗancan ruwayoyi tabbatattu wanda suke sun tabbata, sun tabbatar da me an ƙidaya wannan saki ne. Shi yasa ba ma buƙatar ma ruwayoyi wanda suke masu rauni da suke nuna cewa an ƙidaya saki ba. Masalan kaman ruwaya da ta zo fi Musnad Shafi'i wa fi ma'rifatu sunan wal asal lil Bayhaqi, an tambayi Abdullah bin Umar cewa shin ana lissafa wannan sakin da Abdullah bin Umar yayi a lokacin manzo Allah cewa a matsayin saki ne wanda ya abu? Sai ce na'am, eh. To kaga wannan ruwaya ce mai rauni, da yake ma'ana ta yi ta tabbata, domin a cikin isnadin ta akwai Muslim bin Khalid bin Zanji, Muslim bin Khalid bin Zanji. Da haka kamar yadda Abdullah bin Mubarak ne yake faɗa, kamar yadda Al-Khatib Baghdadi ya kawo a littafinsa Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab Sami', yana cewa fi sahihil hadisi ghunyatun an saqimihi. Cikin abin da ya inganta ya tabbata na hadisi, to akwai wadatuwa ga abin da bai inganta ba, bai tabbata ba, ga abin da yake mai rauni. To sannan abu na gaba suka kalli cewa ai ya zo kuma min hadisi Abdullah bin Umar ɗin fi sunani Abi Dawud wa fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal cewa faraddaha alayya, ay Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa lam yaraha shay'an. Yace sai manzo Allah ya dawo min da ita kuma bai kalli wannan sakin ba a matsayin wani abu. Suka ce to kaga wannan ruwaya tana nuni kan cewa wannan sakin ya afku, bai afku ba. Inda ya afku to kaga da bai ce haka ba, da bai ce ainihin walam yaraha shay'an ba. To abu na farko, ita wannan ruwaya al-Imam Muslim ya fitar da ita fi Sahih Muslim har zuwa ga Abdullah bin Umar, amma sai ya taƙaitu iya faraddaha, sai manzo Allah ya dawo da ita, bai ambaci alayya ba da kuma walam yaraha shay'an. To al-Imam an-Nasa'i shi ma ya fitar da ita fi sunanin Nasa'i, shi ma sai ya taƙaitu akan mai faraddaha, amma shi da ƙarin alayya, sai manzo Allah ya dawo mun da ita, amma shi ma bai ambaci walam yaraha shay'an ba, wanda dukkanin su waɗannan ulama'ul ilal ne. To kaga wannan nuni kan cewa wannan ƙarin na walam yaraha shay'an da yake fi sunani Abi Dawud wa fi Musnad al-Imam bin Hanbal, wato akwai matsala a cikinsa, akwai matsala a cikinsa. Shi yasa al-Imam Shafi'i rahimahullah, kamar yadda yake a littafinsa Ikhtilaful Hadith, kuma haka al-Baihaqi ya ambata fi Sunan al-Kabir wanda ake kira da Asnan al-Kubra, kuma haka ya ambata fi Ma'rifatu Sunan wal Athar bi isnadihi ila Shafi'i. Al-Imam Shafi'i yayi nuni kan cewa wannan ƙarin na walam yaraha shay'an, wato ruwayar su al-Imam Nafi' ta fi tabbatuwa sama da me wannan ruwaya ta Abu Zubair da ta zo da wannan ƙari ɗin. To.
To kaga wannan nuni ne akan cewa wannan ƙarin yana da wato ainihin matsala. To haka za mu ga shi kansa al-Imam Abu Dawud fi Sunani Abi Dawud fi Kitab Talaq rahmatullah al-jami' yake cewa sauran marawaita ruwayoyinsu, hadisansu da suka rawaito daga Abdullah bin Umar sun saba wa abin da Abu Zubair ya faɗa shi a ruwayarsa ga Abdullah bin Umar cewa walam yaraha shay'an, manzo Allah bai ga wannan sakin ba a matsayin wani abu. Kaga nan ma al-Imam Abu Dawud yana nuni akan cewa wannan ƙarin akwai me, akwai matsala a cikin sa. Haka al-Allamatul Khattabi rahimahullah a littafin sa Ma'alimus Sunan yake cewa malaman hadisi ba su ga wani abu wanda yake mafi rauni ba, mafi zantowa mai matsala ga ainihin ruwayoyin hadisan Abu Zubair irin wannan ruwayar. An gane ba, ta walam yara hashi an, wannan ƙarin da ya zo da shi ya yi magana kwatankwacin wannan. Haka za mu ga Alhafiz Ibn Abdulbarr Annamari a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid yake cewa wannan ruwaya ta walam yaraha shay'an ruwaya ce mai rauni, munkara, bata tabbata ba, saboda Abu Zubair Abdullah bin Muslim bin Tadrus ya saba wa thiqat, amintattu da yawa. Ya ce ko da mutum irinsa ya saba wa wanda yake daidai da shi ta ƙarfin hadda, to wannan zai sa a bar abin da shi ya rawaito a yi riko da na wancan. To ina kuma ga zanto ya saba wanda sun fi shi ƙarfin hadda, kuma sannan su adadi ne mai yawa, shi kuma shi kaɗai ya ainihin kaɗaita da wannan. An gane da kyau? To haka. To sannan abu na gaba, za mu ga almajiran shi Abdullah bin Umar sun rawaito wannan hadisin ga shi Abdullah bin Umar, kuma sun ambaci cewa an ƙidaya wa Abdullah bin Umar wannan sakin da ya a matsayin mai saki. To shi Abu Zubair sai ya kaɗaita da cewa walam yaraha shay'an, abin nufi ba a ƙidaya ba. To kaga ya saba musu adadi mai yawa. Za mu ga daga cikinsu akwai Yunus bin Jubair, wanda ruwayarsa ta zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Anas bin Sirin, shi ma ruwayarsa tana cikin fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Sa'id bin Jubair, ruwayarsa ta zo fi Sahih al-Bukhari. Haka daga cikinsu akwai ainihin Salim bin Abdullah, ruwayarsa ta zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Nafi' Maula bin Umar, ruwayarsa ta zo fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Abdullah bin Dinar, ruwayarsa ta zo fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Tawus bin Kaisan, ruwayarsa ta zo fi Sahih Muslim. Haka daga cikinsu akwai Muhammad bin Sirin, ruwayarsa ta zo fi Sunani Sa'id bin Mansur. Haka daga cikinsu akwai Maimun bin Mihran, ruwayarsa ta zo fi Sunan al-Kabir lil Baihaqi, wanda ya kira da As-Sunan al-Kubra. Haka daga cikinsu akwai Ash-Sha'bi, Amir bin Sharahil Ash-Sha'bi, ruwayarsa shi ma ta zo fi Sunan al-Kabir lil Baihaqi. Haka daga cikinsu akwai Muharib bin Dithar, wadda ruwayarsa ta zo fi Kitabi Tarihi Baghdad lil Khatib al-Baghdadi. Haka daga cikinsu akwai Bishr bin Harb, wadda ruwayarsa ta zo fi Musnad at-Tayalisi. Haka daga cikinsu akwai Zaid bin Aslam, wanda ruwayarsa al-Imam Abu Dawud ya ambace ta fi Sunan Abi Dawud. Haka daga cikinsu akwai Ikrima Maula bin Abbas, wadda ruwayarsa ta zo fil Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim at-Tabarani. To kaga dukkan waɗannan gaba ɗaya Abu Zubair ya saba musu. Ya saba musu. To kaga ya za a ce dukkan waɗannan gaba ɗaya sun yi kuskure akan ce an lissafa wannan sakin, sai mutum ɗaya ce ba a lissafa ba, ya zanto kuma shi ya yi daidai. Eh? Ba zai daidai ba, ba zai daidai ba, ba zai zama karɓaɓɓe. Kuma gashi shi da kansa Abdullah bin Umar da mahaifinsa duk sun tabbatar me cewa manzo Allah ya kidaya wannan sakin a matsayin me cewa saki ne wanda yake afkafke ya afku. Sannan abu na gaba, in muka kalli cewa faraddaha alayya wa lam yara ha shay'an, mu ma ɗauka akan cewa ya tabbata wannan ƙare, wannan ruwayar ta tabbata, to za a iya bata wata fuska. An gane ba? Kamar yadda shi al-Imam Shafi'i din ya ambata, kamar yadda yake a Ikhtilaful Hadis, littafinsa na shi al-Imam Shafi'i, haka al-Baihaqi ya kawo fi Ma'rifatu Sunan wal Asar wa fi Sunan al-Kabir nasa aidan, cewa ai manzo Allah bai ga wannan sakin ba a matsayin cewa wani saki ne wanda ya dace a ce an yi shi a tsari wanda ya dace. Kaga wannan bai kore me abkuwarsa, bai kore abkuwarsa, kaga zai karɓi wannan. To haka Alhafiz Ibn Albar Annamari shi ma a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid yake cewa in ma aka ɗauka ya inganta, to za a iya bashi fuska mai kyau. Ma'ana manzo Allah bai ga cewa wannan sakin ne ba a matsayin saki ne wanda ya dace a tsari na shari'a, wanda shari'a ta yadda a yi saki a irin wannan tsari. Wannan bai kore kuma afkuwarsa, zai ɗauki wannan fuska ne. Haka Al-Khattabi shi ma ya yi nuni zuwa ga haka a littafinsa Ma'alimus Sunan, rahmatullah alal jami'. To shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar fi Fathil Bari rahimahullah yake cewa to ya zama dole a ɗauki bayanin da Ibn Abdul Barr an jam'u muqaddamun min ihmalihima, imalu dalilaini aula min ihmali ahadihima, duk ma'ana ɗaya ne. A haɗa dalilan gaba ɗaya a yi aiki da su, wannan shi yafi sama da a ba su gaba ɗaya ko a bar ɗaya a riƙe ɗaya. Wannan in ya zama na masu daidaita da juna kenan. To balle kuma babu wannan daidaituwar ana, babu wannan me daidaituwar ana. Don haka wannan ruwaya ba ta nuni akan wannan, ga kuma matsalar ta ma an ji tun daga kan al'imamu Shafi'i rahimahullah, ga bayanin da ya kai. Sannan fuska ta gaba suka ce to ai wannan sakin saboda ya kasance saɓani yadda manzo Allah ya tsara, da haka ya zama saki ne wanda yake na bid'a. Manzo Allah ya hana irin wannan saki. To tunda ya hana, to lalle ko da an yi sakin bai yi ba, tunda ya zo fi Sunan Daraqutni wa fi Musnad Shamiyin li Abil Qasim at-Tabarani, manzo Allah yake ce da shi: ma hakaza amaraka Allahu azza wa jal, qad akhta'ata sunnata. Ba haka Allah ya umarce ka ba, ka saba wa sunna. Suka ce kuma ga ɓacin ran da manzo Allah ya nuna, kamar yadda yake fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal min tariqi Salim bin Abdullah bin Umar, cewa fataghayyawa Rasulullahi sallallahu, a lafazin fataghayyawa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sai ya bayyana fushinsa, ya nuna mai fusatarsa. To kaga wannan fushin da manzo Allah yayi yana nuni akan cewa abin da aka ya saba wa shari'a, an afka cikin abin da aka hana. To da haka kuma annahayu ya qatadil fasadal manhi an, wato hani ga abu to yana nuna ɓacin wannan abin da aka hana ɗin ko da an yi shi. To tunda an hana ka saki mace tana mai al'ada, to don haka sai ka sake ta, to wannan sakin ɓatacce ne, bai zanto ya afku ba. To wannan ƙa'ida Al'allamatul Ala'i yana da littafi ma da ya rubuta mai kyau wanda yake matsabu, mai suna Ta Haƙiƙul Murad fi annan nahaya ya qatadi fasad. Ta Haƙiƙul Murad fi annan nahaya ya qatadi fasad. Ya kawo zantukan malamai da yawa akan ita wannan ƙa'ida ne. To al'asal abin da yake wajen magabata, Shine sun tafi kan cewa idan aka hana abu, kar ka yi kaza, to wannan yana hukunta ɓacin wannan abin da aka hana ka yayin da ka yi shi, ba zai zama karɓaɓɓe ba, zai zama rushashe. Sai dai idan an samu wani dalili da yake nuni kan cewa mai wannan abin bai ɓaci ba, wannan abin da ya kai don haka hukuncinsa ya zartu, sai dai kawai ka waye gari da mai da laifin ka aikata abin da aka hana ka aikatawa, amma abin da ya kai ya abku kuma za a kama ka da hukuncinsa in an samu dalili da yake nuni akan haka, shikenan. Amma in ba haka ba, al'asal shine yana nuna ɓacin wannan abin. Waɗanda suka tafi a saɓanin haka su ne ahlul kalam, wanda suke bin tsari na ilmul kalam, ilimi na surutu da auna abu da hankali, min al'asha'ira, daga cikin al'asha'ira da wanda suka mara musu baya, to su suka tafi akan saɓanin wannan. Shi yasa za mu ga shi kansa Abul Qasim At-Taimi rahimahullah ya ambaci ita wannan ƙa'ida a ƙarshen wannan littafin nasa Al-Hujja fi Bayanin Mahajja rahimahullah, domin raddi kan waɗancan mutanen. Saboda asalin ilmu usul fiqhi to ilimi ne wanda yake daman sananne ne wajen sahabbai, to sun da su yana cikin tsarinsu da maganganunsu, ba su rubuta shi ba har zuwa lokacin al'imamu Shafi'i, Abu Abdullah Muhammad bin Idris ash-Shafi'i rahimahullah. To shine wanda ya fara rubutu ta fuskar rubutu, ba wai ta fuskar samun ilimin ba. Ilimin dama akwai shi cikin Alkur'ani da Sunna, kuma akwai cikin maganganun sahabbai, amma ta fuskar rubutu shi ya fara, wanda an haife shi 150, ya rasu kuma 204, a littafinsa Ar-Risala. To za ga wani littafi na Ar-Risala za ga ya kuɓuta daga duk abin da ya shafi wannan ilmul kalam, ilmul mantiq, abin da ya shafi al-falsafa, an gane ba, abin da ake kira da al-falsafatul amma da kuma al-falsafatul islamiyya da kuma ilmul falsafa, kashe-kashenta gida uku. To za ga littafin da ya kuɓuta daga wannan, saboda malami ne wanda yake magabaci kuma wanda ya yaƙi wannan ilimin. Ilimin ya bayyana tun a lokacinsa, ya kuma yaɗu, ya yaƙi ilimin sosai, wanda za mu karanta manganunsa a nan gaba a cikin wannan littafin na Alhujja fi Bayan al-Mahajja. To wannan littafin na Risala shi kaɗai ne ya kuɓuta daga wannan ilimin. To daga baya da aka shigo tafiya ta yi tafiya, kamar yadda Azzarkashi ya yi wannan bayani a littafinsa Al-Bahrul Muhit a farko farkonsa, da waɗanda suke ma kan matafiya ta mazhabin Imam Shafi yaƙar shi ilmul kalam ɗin suke da ilmin mantiq, faɗa suke da shi, wanda suke na gaba gaba magabata. To daga baya kuma ilimin da ya karɓu, to sai zanto ma aka samu wasu 'yan baya su ma sai suka shigo cikin ilimin, ƙarshe ma suka shigar da shi cikin ilmu usul fiqh. Har ma zamana Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wanda ya rasu 505, a littafinsa Al-Mustasfa, an gane ba, wanda littafi ne jigo daga cikin littattafai kutubu ilmi usul fiqh, yana bayanin cewa in ba ka da ilmin mantiq ma, in baka san mantiki ba, to ba za ka fahimci usul fiqh ba. Dole ne wanda zai karanta ilmin usul fiqh ya zanto ya san mantiki, wanda kaga Al-Ghazali ash-Shafi'i ne. To da haka wannan ilmul kalam da ilmin mantiq ya shigo cikin ilmin usul fiqh. Da haka za ka ga littattafai na usul fiqh sun tasirantu da wannan ƙwarai da gaske, kuma za ka ga tasirinsa. Wanda suke da ɗan dama dama ma, kamar littafin Rahoton Nazu na Ibn Qudama, to shi ma za ga kashe-kashen da yayi da tsare-tsare da takasimat nasa da tabawibat nasa da sauransu, to za ga tsarin Al-Ghazali din ya bi na Al-Mustasfa, wanda malamai sun yi suka kan wannan. To daga baya kuma an ce ya goge, ya canja wannan tsarin. Shi yasa At-Tufi a littafinsa Sharhu Mukhtasar Rauda yake cewa tunda an samu wata nusuka wanda bai tafiyar da shi ba a bisa wannan tsarin, to wannan yana nuni akan cewa ya bar wancan tsarin na ahlul kalam kenan wajen taqsim, ya zo ya bi tsari Wanda yake da ainihin ilimi. To kaga kuma kamar da shi a tufi din ya faɗa a sharhu Mukhtasar Roda, a cikin littafin can ƙarshe ƙarshen sa yake cewa akan yi wa mutum hukunci ne da abin da ya mutu akai. Ba a cewa abu kaza mazhabin wane ne, sai in ya zanto ya tabbata akan sa ya mutu bai canja ba, to sai a ce abu kaza mazhabin sa ne. To kaga tunda ya tabbata a wata nuska ta Rawdatun Nazir ta Ibnu Qudama babu wannan, to kaga wannan ya nuni akan cewa ba za a jingina masa cewa ya ɗora littafin ba a bisa wasu nusak, a bisa tsarin shi al-Ghazali. To haka in ka littafin usul fiqi za ga haka suke, har ma wanda suka tasirantu da hadisi, wanda suka dan taba ɓangaren usul fiqi, za ga akwai dan batun wannan a taƙaice. Sai dai littafai wanda suke kai tsaye haka, wanda kutub ne zaka iya cewa amma sun taba wani ɓangare na usul fiqi da sauransu, irin kamar al-Faqih wal Mutafaqqih na al-Khatib al-Baghdadi, wanda wannan kitab ne am. To kaga shi littafi ne wanda yake mai kyau, duk da yake shi ma akwai abin da ba a rasawa a ciki. To wannan shi ya bayu wannan abin ya zanto ya shigo kuma ya yi tasiri. To da haka ƙarƙashin haka sai suke ce to kaga a nan manzo Allah ya hana, to kuma sai aka zo aka yi wannan sakin, don haka sakin bai afku ba. Eh, haka ne, amma idan dalili ya zo ya nuna cewa abin ya afku, to shikenan kuma wannan ka'ida a nan ta zanto me makhasusa, tunda a nan dalili yana cewa wannan sakin ya abu. Yanzu masalan kamar hadisin da ya zo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, wanda manzo sallallahu ke bayanin cewa kada ku turke raƙuma ko dabbobi, tinkiyoyi da akuyoyi da mata raƙuma, ku turke su ta yadda nonansu zai zanto ya fito fili haka, a ɗauka cewa haka suke a asali. Sai daga baya mutum kuma ya siya, sai ya bayyana gare shi akan ce ashe dabara akai. Manzala ce kar ku yi haka, kaga ya hana. Amma sai ce duk wanda ya siya a haka kuma ya bayyana gare shi cewa ba hakan ba ne, to yana da zaɓi. To kaga a nan zaɓin da manzo Allah bayyana ce mai cinikin yayi kenan. Inda cinikin bai ba magana a baka zaɓi. Ma'ana an ka ce ka yadda, shi kenan magana ta riga ta ƙare, ciniki ya. In ka ce baka yadda ba kuma, to sai ka dawo da wannan dabbar da kuma kwano ɗaya na dabino ko na sha'ir ko wani abin da yake mai kama da haka. An gane da kyau? Wannan kenan. Gashi kuma ya tabbata fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim min hadisi Anas bin Malik, haka ya zo min hadisi Abdullah bin Umar fi sahih Bukhari fi sahih Muslim, haka ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim, haka ya zo min hadisi Abi Huraira fi sahih Bukhari fi sahih Muslim, haka ya zo min hadisi Jabir bin Abdullah al-Ansari fi sahih Muslim, wanda Imam Muslim ya kadaita da shi banda Imam Bukhari min hadisi Jabir bin Abdullah. Manzo Allah ya hana a tare mutanen ƙauye a musu mai dillanci. Sallallahu ya hana kada mutumin gari ya tare mutumin ƙauye ya ce zai siyar masa da kayansa. To amma idan mutumin gari ya tare mutumin ƙauye ya saida masa da kayansa, kuma cinikin yayi. Sai dai in shi mutumin ƙauye ya ce bai yadda ba, amma in ya ce ya yadda, cinikin ya riga yi. Tunda innamal bai'u an taradin, kamar yadda yake fi Sunan Ibn Majah. Kuma ya ayyuhal ladzina la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Cinikin ya tabbata. To ashe kaga wannan yana nuni akan cewa idan aka hana kaza sai kai wannan kazan, to idan an samu nassi da yake nuna abkuwar wannan kazan, to kazan ya abku. To kaga a nan cewa in ka sake mace tana mai al'ada, nassi ya tabbata da me? Sakin ya abku. Da kaga wannan ya fita daga cikin me? Faɗin ita wannan ka'ida ne. An gane da kyau? Ya fita daga faɗin ita wannan ka'ida ne. Sannan a abu na gaba, suka ce to ai sakin saki ne wanda yake na bid'a, ba bisa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kuma ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu akai, to wannan aikin abin a mayar masa da kayansa ne, ba za a karɓa ba. To da haka wanda ya saki matarsa tana al'ada, shin bisa umarnin manzan Allah yi?
Ba bisa umarnin manzo Allah ba. To da haka wannan sakin raddun ne, ai mardudun alai, za a mayar masa da shi, ba za a ainihin karɓa ba. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka wannan ya zama bid'a. To a nan abin kallo shine shi saki ai bai daga cikin ayyuka waɗanda suke na ibadodi wanda bawa zai nemi kusancin Allah da su, kamar sallah, kamar azumi da sauransu. A'a, saki wata hanya ce ta ƙoƙarin kuɓutar da wani daga wanda bai da yake ƙarƙashinsa, sai zanto ka kuɓutar da shi daga wannan da bai, saboda wani abu da ya bayyana gare ka cewa kuɓutar da shi daga wannan da bai shine alkhairi. Wani abu ya bayyana gare ka cewa rabuwa da wannan mata shine alkhairi, sai ka ainihin rabu da ita. An gane da kyau? To da haka shi ta wannan fiskar ba wai ta fuska ba ce ta abin da ya shafi wani abu na aikin ibada wanda za a kusanci Allah da shi kai tsaye. An gane ba? A'a, shi hanya ce ta baiwa mutum mai yanci da dama. Imma kai ka samu a kanka yanci kai mai sakin, saboda zama da ita wannan matar kana cutuwa, wa imma ita ka sa mata yanci. An gane da kyau? Yawwa, sai dai kawai idan ka bi ta hanyar da ta dace kuma ka yi domin Allah, to sai ka samu lada. Sai ka samu lada. An gane da kyau? Wannan kenan. Sannan kuma ƙarƙashin haka, kamar yadda Ibn Albar ya yi wannan bayanin a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da kuma littafinsa Al-Istizkar, da kuma littafinsa Al-Kafi, yake cewa to idan ya zamana wanda ya saki matarsa bayan ta yi tsarki, sai zanto an zartar da sakin cewa ta saku. Kaga shi wannan ya sake ta akan me? Akan tsari. Kaga ya zanto almuti, mai da'a, mai bin tsarin shari'a. Da kuma wanda ya sake ta ba bisa tsarin shari'a ba, kaga wannan mai sabo ne, sai ya zanto shi ba a zartar da sakinsa ba. To kaga a nan an buɗe ƙofa ga maɓarnata kenan. Suna taron lokacin da matan suke al'ada su yi ta sakinsu a wani lokacin. To tsarin shari'a da dokokin shari'a yana tafiya da irin wannan? Bai tafiya da irin wannan. Bai tafiya da irin wannan. To kaga ya za a kenan a buɗe ƙofar ɓarna kuma, sannan kuma a rufe ƙofar da take kuma ta alkhairi. Wanda ya bi tsari na shari'a an ce sakin an karɓa, wanda kuma ya saba sai zanto a ce ba a karɓa ba. Kaga wannan bai tafiya da ƙa'idodin shari'a da dokokin shari'a. Shi yasa Ibn Hajar a littafinsa Fathul Bari yake cewa Ibn Qayyim ya zo da ƙiyasosi mabambanta juna, ya ce amma Ibn Abdul Barr sai zo da ƙiyasin da ya fi nasa kyau kuma. Shine wannan abin da na gaya muku.
Allah ya saka.
An gane da kyau? Na'am, kana daga hannu.
Karamakallahu. Wace kiyasin da aka yi akan wancan mai talaqqin rukuban ɗin nan. To malam, ba za a kalli cewa shi wancan cutarwar tana dawowa ne akan mai saya ba, ita kuma waccan cutar tana komawa akan matan ne, tunda ita za a sa ta idda mai tsawo.
A la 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 yalzam. La yalzam. Cutarwa takan iya shafar shi miji, kuma takan iya shafar mai ita mata ɗin. Ka gane da kyau? Saboda haka wannan idan an kalli cewa haƙƙin mallakar saki a hannun mace yake ko a hannun miji yake, a hannun wa yake? A hannun miji yake. Ka gane da kyau? A hannun miji yake. Wannan shi ne. Kaga ba a hannun mace yake ba. Yau saboda haka wannan maganar akwai wanda suka kawo ta amma kuskure ce, ba dare ba ce, wanda Alqadi Iyad ya ambata a littafinsa Ikmal Mu'lim, haka Abul Abbas Al-Qurtubi a littafinsa Al-Mufhim, amma magana ce ɓatacciya. Yawwa, wannan shine. Don haka cutarwa tana iya koma ga mijin, tana iya koma ga me? Ga matar. Yawwa, shi yasa kuma shari'a ta danka saki a hannun miji, ba a hannun me ba? Ba a hannun mata ba. Ba a hannun mata ba.
Wannan shine. Sannan Ibn Hazm ya kafa hujja da asarin Abdullah bin Umar wanda ya kawo shi a littafinsa Al-Muhalla bil Asar. An tambayi Abdullah bin Umar game da mijin da ya saki matarsa tana al'ada, sai ce ba za a kidaya haka ba. Abin nufi la yu'taddu bi zalik. Ba za a lissafa wannan ba. Sai to kaga a nan shi da kansa Abdullah bin Umar yana nuni kan cewa saki al'ada bai afku ba. To sai zamana ita wannan ruwayar kuma Abubakar bin Abi Shayba ya fitar da ita al-Musannaf nasa. Ta dai hanyar shi Abdul Wahhab bin Abdul Majid Al-Thaqafi, hanyar da shi Ibn Hazm ya kawo hadisin. Anan sai Abdullah bin Umar ya bayyana cewa ma'ana la ta'taddu bi tilkal haida, ba za ta yi lissafi da wannan al'adar da mijinta ya mata sakin a ciki ba. Shine ma'anar zancen. Ma'ana al'ada ce ba za ta lissafa, ba wai sakin ba. Ba wai sakin ba. An gane da ke? To haka shi ma a Sha'abi an jingina masa magana kwatankwacin wannan, to shi ma kuma ta zo kai tsaye zuwa gare shi kamar yadda yake a Musnad Tayalisi, cewa za ta lissafa sakin amma ba za ta lissafa al'ada ba. An gane ba? Za ta yi lissafin saki, ba ta lissafa al'ada ba. Duk da yake Yahaya bin Ma'in kamar yadda yake a littafin Kitabul Mu'jam cewa garibi ne ma dangane da ita wannan ruwa ta Abdulwahab bin Abdul Majid al-Thaqafi ne. To haka maganar Abdullah bin Abbas ita ma da ta zo fil Muhalla bil Asar wa fil Musannaf li ibn Abi Shayba wa fi Sunan al-Kabir lil Baihaqi, cewa sakin mace tana cikin al'ada saki ne na haramun, da ya kasa saki gida huɗu. To ita ma wannan ruwaya ba ta nuni akan cewa sakin bai afkuwa. Da haka dai a dunkule a Turai irin su Abdullah bin Mas'ud da ake jinginawa, irin su Khilas bin Amr da ake jinginawa, wannan duk bai tabbata ba kan cewa suna nufin cewa sakin bai afku ba. A suna nufin da cewa sakin ba daidai ba ne, ba tsarin shari'a aka yi shi ba. Amma idan an yi ya afku, sai dai ba za ta kidaya ita wannan al'adar ba a cikin ma'ana iddata da za ta yi. Yawa, amma dai za ta kidaya sakin a matsayin cewa saki ne wanda aka sake ta da shi. An gane wannan da kyau? To da haka yanzu abin tambaya a nan a taƙaice a dunkule, kai dama Hassan kai ka tsokano matsalar, to duk kuma ka ji fuskokin maganganun malamai, to yanzu kai wanda yake gani? Ina da ka tafi akan cewa bai abkun ba, to yanzu bai kake gani?
Ni ma na komo na yi taraji akan wannan.
Eh?
Na dawo akan wannan ra'ayin na ƙarshe.
Cewa sakin yayi me?
Eh, ya
Ya abku. Sakin ya abku. To wannan dai a taƙaice shine abin da malamai ɗin suka ainihin tattauna kuma suka kalla. Yawa, da haka kamar da na gabatar a wancan satin, in mutum ya saki matarsa tana mai al'ada, zance mafi inganci a wannan saki ya afku kuma ya ainihin tabbata. Yawa, sakin ya afku ya kuma tabbata. Yawa, wannan shine abin da yake daidai kan ita wannan mas'ala ne. Kuma an ji duk fuskokin dalilan da wanda suke kallon cewa sakin bai afku ba, ga kuma amshosinsu a kai, da kuma dalilan wanda suke cewa sakin ya afku, ga kuma yanda abin yake, wanda abu ne wanda yake a fili ƙarara a ainihin bayyane. To amma dai almuhim duk sakamakon da za a fita da shi a nan shine wajabcin mutum ya kula ya mai da hankali kan bin tsarin shari'a cikin duk abin da zai yi. Cikin duk abin da mutum zai yi, to ya yi ƙoƙari ya bi tsari na shari'a, wanda yin hakan shine mafita gare shi. Shine mafita gare shi. To rashin bin tsari na shari'a, to kaga na farko dai akwai laifi na ka saba wa Allah, ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan kuma na biyu, ga barnar da ta afku, abin da Allah ya hana a yi, ka zo ka yi mai, ka aiwatar da shi. To ka jefa barna Cikin wato ainihin al'umma. To kuma harkar abin da ya shafi saki ya danganta ga yanayin da ake ciki. Wani yanayin ma yakan bayi zuwa ga sakin ya zama dole ne a yi shi. Yawa wani yanayin kuma zai bayi zuwa ga sakin yana matakin makaru. Wani yanayin kuma zai bayi sakin ya zanto yana matakin mai mandub, wato abin so ne a yi shi. Wani lokaci kuma sakin zai bayi yana matakin mubah, halal ne. Wani lokaci kuma yanayin zai bayi sakin a yi shi na matakin mai Muharram, haramun ne. Kaman ita wannan mas'alar sakin mace tana mai al'ada, wannan haramun ne. Amma sai dai in mutum yayi sakin yayi mai ya abku, kuma saki ne wanda yake mai karɓaɓɓe. Kuma sannan abin da za ku duba na tibkadar wara ta shi Ibn Hazmin Zahiri rahimahullah, sai yake cewa wai in saki uku kamar tana mai al'ada to sakin kuma ya abu, ko kuma a'a baka tara da ita ba sai ka sake ta tana mai al'ada to sakin ya abu. To ka duba, kaga haza jumudin zahiri, kaga rashin kula da maqasid shari'a, to shi yake bayuwa zuwa ga wannan. Yadda Ibn Hazmin ya yi hidima ga ilimi, ya ba da gudunmuwa mai ƙarfi. To wannan shine wa bihazal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.